Sai kuma akwai wata jami'a KAUST, wato King Abdullah University of Science and Technology. Ita graduate university ne kawai, wato kusan masters da PhD ne kawai take yi. An fito da ita 2009 ne. Ko a lokacin da aka fito da ita a 2009, farkon set da aka ɗiba akwai ɗan Najeriya a ciki. To amma su gaskiya requirement ɗinsu kusan ya fi kusan na duka kusan ma sauran, saboda kusan KAUST ita idan an ɗauke ka a ɗalibi, wato a da yadda na sani, za ka ga kaman an ɗauke ka aiki ne a Aramco, wato kamfanin man. So saboda haka procedures ɗin ko da application ɗin ne da sauransu, kamar yanzu average GPA, CGPA na applicants ɗin da suka sa a lokacin from their website shine 3.7 out of 4, that is 4.6 out of 5, wanda 4.6 kun ga first class range kenan wanda suka sa, that is the average. Idan an ce average, meaning zai iya zama akwai mai sama da kuma ƙasa, amma dai kada mutum dai san ba wai sun ce dole wannan ne minimum din ba, but amma suka ce wannan ne average. Su ma mutum sai yayi TOEFL ko IELTS. TOEFL minimum mutum sai ya samu 79 over 120 internet based test, ko kuma IELTS minimum 6.5. Su GRE su ma is not compulsory amma highly encouraged. Abin da suka faɗa kenan. Kuma a na test na English ko TOEFL ko IELTS, to kuma suna karɓan wasu. Akwai abin da ake kira Pearson Test of English, PTE. Akwai kuma abin da ake kira Cambridge English, Advanced Cambridge English, shi ma duk suna karɓa. So suna karɓan guda huɗu kenan: TOEFL, IELTS da PTE da kuma Advanced Cambridge English. To wanda su ma a yanzu hakan nan sun buɗe deadline ɗin application ɗin, that is na KAUST kenan. Deadline ɗin shine 7 January. 7 January shine deadline ɗin application ɗin for August, wato fall semester kenan. So duk waɗannan dai bayanan kenan, wanda abin da zan ƙara jaddadawa shine duk waɗannan bayanan a website ɗinsu ne mutum zai daure ya je ya shiga, ya bincika, ya bincika, ya shiga graduate school, ya shiga admissions and registrations ne, ya shiga kaza scholarship ne, ya yi ta nema har ya gano inda zai applying ɗin da sauransu. Waɗannan suna da muhimmanci sosai, saboda duk waɗannan bayanan yawanci za ku ga cewa duk suna nan a website ɗin nasu.